بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قد أتيناك أكرمك الله من ذكر الأخلاق الحميدة.
To yanzu an gama bayani akan ɗabi'o'i na annabawa. To kamar yadda aka faɗa jiya, yanzu kuma alƙali Iyad zai yi wani fasali guda ɗaya wanda da shi ne zai rufe gabaki ɗayan wannan babi ma gaba ɗaya. Ya ce hakika mun zo maka, Allah ya girmama ka, daga ambaton ɗabi'o'i ababen yabo
والفضائل المجيدة
da kuma darajoji masu girma
وخصال الكمال العديدة
da tadodi na cika waɗanda suke masu yawa.
وأريناك صحتها له صلى الله عليه وسلم.
Kuma muka nuna maka ingancin dangantuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وجلبنا من الآثار ما فيه مقنع.
Muka kawo maka hadisai da yawa waɗanda in ka karanta su ka samu gamsuwa.
والأمر أوسع.
Amma fa ina tuna maka lamarin annabi ya wuce duk abin da ka ji na faɗa.
ومجال هذا الباب في حقه صلى الله عليه وسلم ممتد.
Mayawata a cikin wannan babi dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi filin magana darajojin annabi, alƙali Iyad ya ce mai faɗi ne, ba a ganin ƙarshensa.
ينقضي دون نفاده الأدلاء.
Duk wani mai nuna ma hanya, idan ka shiga fagen sha'anin shugaba, shi ma sai ya mutu bai gama nuna ma hanyar ba.
وبحر كل.
Amma fa duk abin da na kawo kamar dutsen Uhudu ne na ɗaukuwa ƙwaya biyu ko ƙwaya ɗaya. Iya abin da na kawo kenan.
وقيد من فيد.
Ko kuma a cikin teku na ɗauko murfin biro na ciko maka murfin a cikin teku. Ita to kaman haka martabobin annabi suke.
ورأينا أن ختم هذه الفصول.
Amma alƙali ya ce na duba na ga ya dace in cika waɗannan fasalai
بذكر حديث الحسن.
daga ambatan hadisin Sayyidina Hassan
عن ابن أبي هالة.
wanda ya karɓa a gurin baffansa Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata. A gurinsa ya karɓa. Shi Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata yana daga cikin gaggan waɗanda aka karɓi bayanin sifofin annabi a gurinsu, kuma ya cancanta a karɓi bayanin a gurinsa, domin ɗan na Khadijatul Kubra ne ta zo da shi gidan manzan Allah, kuma a ɗakin yake kwana ma, kuma fasihin mutum ne, masanin ilimi. To Sayyidina Hassan kuma ɗan Sayyida Fadimatu Zahra'u, to kaga baffansa ne, domin Sayyidi Hindu ɗan uwan Sayyida Fadimatu Zahra'u, mahaifiyarsu ɗaya. To shine ya zo gurinsa ya ce, baffa, bayani za ka yi mun, ka gaya mun siffofin kakana yadda suke. Ƙwarai.
لجمعه من شمائله وأوصافه كثيرا.
Saboda shi wannan hadisi na Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata ya tattarar da abu mai yawa na daga tadodin manzon Allah da kuma siffofinsa.
وإدماجه جملة كافية من سيره وفضائله.
Da kuma yadda shi hadisin ya haɗa jimla wacce take mai wadatarwa daga ɗabi'o'in manzon Allah da kuma fifikansa.
ونصله بتنبيه لطيف على غريبه ومشكله.
Sannan kuma za mu sadar da kai da wani faɗakarwa a ɗan yi maka ɗan wani bayani kaɗan dangane da abin da ya shafi kalmomi baƙi da waɗansu bayanai da shi Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata ya yi, wanda suna buƙatar a ƙara wa mutane bayani.
Alƙali ya ce to zan ƙara ma bayani akai.
حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ رحمه الله بقراءة عليه سنة 508 قال: حدثنا الإمام أبو القاسم عبد الله بن طاهر التميمي فيما قرأت عليه: أخبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن الحسن النيسابوري، والشيخ الفقيه أبو عبد الله محمد بن أحمد بن الحسن المحمدي، والقاري أبو علي الحسن بن علي بن جعفر الوخشي. قالوا: حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد بن محمد بن الحسن الخزاعي. أخبرنا أبو سعيد الحسين بن كليب الشاشي. أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الحافظ قال: حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي إملاء من كتابه قال: حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها كنا أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: سألت خالي هند بن أبي هالة.
To shi sai da na Hassan ya ce na je gurin baffana, dama ɗan uwan uwa ai baffa ake ce masa, ɗan uwan uba kuma kawo ake ce masa. To saboda haka ya je gurin baffansa Hindu ɗan Abi Halata, ya je yana tambayarsa kan sha'anin sufofin Annabi.
قال القاضي أبو علي رحمه الله: وقرأت على الشيخ أبي طاهر أحمد بن الحسن بن أحمد بن خزادة الكرجي الباقلاني قال: وأجاز لنا الشيخ الأجل أبو الفضل أحمد بن الحسن بن خيرون قال: حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد بن إبراهيم بن الحسن بن محمد بن شاذان بن حرب بن مهران الفارسي قراءة عليه فأقر به قال: أخبرنا أبو محمد الحسن بن محمد بن يحيى بن الحسن بن جعفر بن عبد الله بن الحسين بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب المعروف بابن أخي طاهر العلوي قال: حدثنا إسماعيل بن محمد بن إسحاق بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب قال: حدثني علي بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين عن أخيه موسى بن جعفر عن جعفر بن محمد عن أبيه محمد بن علي عن علي بن الحسين قال: قال الحسن بن علي.
Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali. Kaji wannan sune gurguzun ahlul bait malam. Wannan duk wanda kake jin ana faɗa nan yana daga cikin waɗanda Allah ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait. Kana jin su Sayyidina Ja'faru, su Sayyidina Muhammadul Baqir, su Sayyidina Hassan, su Sayyidina Husayn, ga sunan su ake ta bayanin su a nan gurin. To alkali da hadisin su zai cika she bayanin sufofin Annabi Muhammad.
قال الحسن بن علي.
Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ya ce,
واللفظ لهذا السند.
Wannan fa shine Sayyidina Hassan fa, wanda shugaban talikai ya dora shi a dokin wuyansa. Wani sahabi ya ce, kai wannan bawan Allah mamakin inda ka hau ka zauna. Shugaba ya ce wa ni'imar rakibu huwa. Shi ma din na kan madalla da shi. Dukansa ne malam. Isa ma ƴaƴansa ma yake ce musu. Allah ba mu albarkarsu. To Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ya ce na tambayi kawuna.
سألت خالي هند بن أبي هالة عن هلية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace na je wata rana na tambayi baffa na Sayyidina Hindu dan Abi Halata akan yaya siffan manzon Allah take.
وكان
To kowa ya kamata ya zama bayan ka wajen koyi da Annabi. Ka danganta zuwa wani babban malami, to kowa ya wajaba ya biyo bayan ka wajen biyayya gare shi. Kwarai da gaske haka ya kamata duka ƴaƴan manya su dinga yi, su koyi da magabatansu. Kaji zai sai na Hassan A lokacin nan duk kaunu su suke duba fa, kuma a gun Allah sun fi kowa mukami fa. Manzan Allah yana huɗu ba ma igano Hassan ya sauka daga huɗu ba ya je ya ɗauko shi. Amma shi sai na san ɗin ne yanzu yake cewa ya tafi ya je ɗalibta wajen baffansa, ya gaya masa abin da zai ji daɗi ya kwaikwaya akan abin da ya shafi siffofin kakansa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
قال.
To da naje sai da na Hindu sai ya gaya masa.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما.
Farkon siffanta wadda ima kenan. Isa Maulan Musho Ibrahim shi ma farkon abin da ya fara da shi kenan. Yace faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman.
الله.
In za a siffanta annabi da nan ake somawa.
نعم.
Faqad ka ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhman. Yace kakanka shugaban talikai, farkon siffarsa shine a cikin zatinsa ko kowa bai san waye shi ba, to a zatin kansa babban mutum ne. Kar wani ma ya gano matsayinsa, matsayin martabar zatinsa ta ishe shi. Kar wani yi masa ma yabo, yaban siffofinsa ma da zatinsa ya nema yabo da kansa. Ka san shine abin da aka faɗa, dukkanin galibin kaso 100 ka kwashi kaso 95.5 na masu mukaman duniya, martabobinsu da wani abu suka jingina. Da wani abu suka jingina. Yanzu gobe duk mutanen Kano muka gudu, mai gwamna zai yi? Ina mukamin kujera ta faɗa ƙasa. Shi ma sai dai ya gudu kan wani abin ya zo ya cinye shi ko wani abu. Sau ashe mu ɗin nan dai da ba komai ɗin nan ba, ashe wannan ƙasaitar da wannan jiniyar da komai tana jikinmu, da mun kauce sai ta faɗi. Dama sai ba sai da waɗanda za a yi wa shugabancin ba ake iya yin shugabancin? To in ba sa nan fa, kaga ba magana ko? To kaga wannan matsayi ne da ya babban matsayi ne, amma ya jingina da wani. Haka ne malanta, haka ne duk abubuwa, haka ne. Idan ka duba za ka ga matsayai suna jingina ne da wani abu. To shugabanmu ne bai jingina da kowa ba, shi hakika mai martaba ne dama, ko da mutane ko ba mutane, ko an gane ko ba a gane ba, mai martaba ne. Hakan na Allah ya shi isa ba ruwan isa Allah ya sa masa suna Muhammadu. Abin yabo ne min awwalid duniya ila akhiriha, abin yabo ne a cikin duk inda i zauna da duk abin da ya mu'amala da shi. In ka ji ba a magana martaba sai dan ba shi ake faɗa ba, in kuma ka ji an faɗe shi an faɗi suka, ba shi aka faɗa ba. Bare kuwa yasa aka ba shi wannan siffar, sunansa fahmu. Eh, haka shugaba yake, duk abin da yake zatinsa girma ne. In ka ji wani abu ya taho ba girma ba, ayi watsi da shi, ba shugaba ba ne wannan. Sannan kuma sai ce mufakhaman, kuma a zuciyar bayi abin girmamawa ne. Eh, matsayi ne da shi mala. Ka san akwai kuma masu martaba masu daraja, amma ba mufahamai ba ne, ba wanda isan su. Sai a zo taro ma a shauɗa ma bulala ma ya gafara da kana, dan ba san kowaye ba. Martabar ta ɓuya. To shi shugaba ba haka ba ne, ciki da waje mai martaba ne. Kuma gane haka bauta ne a gun Allah, rashin gane haka kuma mushkila ne a gun Allah. Shine fakhman mufakhaman. Wannan kalmomi ne guda biyu wanda sun sai dai kai yi abin da za ka yi kurin ka wuce ka ci gaba.
يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر.
Ya ce kakanka idan ka kalle shi za ka ga fuskar kyalkyali take yi, tana walwali irin yadda wata daren 14 yake kyalkyali.
أطول من المربوع.
Sannan kakanka shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne, kuma ba tsaka-tsaki ba ne. Haka ne, shi ne adwal minal marbu'i. Duk wanda yake tsaka-tsaki, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, ice sai shugaba ya fi shi tsawo.
Amma kuma ba dogo ba ne, kuma ba gajere ba ne. To ya yake? Muhammadu ne kurun mala yake tasarrufi mala. Shine kalmar da kai ana faɗa. Laysa bid dawili wala bil qasiri. To shi sai na Hindu dan Abi Halata shine sai ya kawo wannan magana saboda ƙarfin lamarinsa, ice atwal min al marbu'i. Ba maganar shi ka siffanta shi da gajarta ko ka siffanta shi da tsawo ko ka siffanta shi da tsakatsaki, duba haka yake ba. An ka gan shi kawai sai dai ka ce na sallama maka, na yadda.
وأقصر من المشذب.
Duk mutumin da yake zankalelan mutum ne, shugaba bai kai tsawon wannan ba.
عظيم الهامة.
Yace ƙoƙuwar kansa wato mai yalwa ce, ƙanƙanta kai ci umanci ne. To shugaba ƙoƙuwar kansa mai yalwa ce, sallallahu alaihi wasallam.
رجل الشعر.
Sai aka ɗebo gashi kuma wanda shi ba ya lolo ba, shi ba ƙarangiya irin namu ba, aka zuba masa gashi irin nasa, sunansa rajila sha'ari. Ma'ana gashinsa ko ba a taba ɗauko abin tajewa an taje shi ba tun daga farko har ƙarshe, to za ka ga kullum a tajen yake. Kuma an aka zo aski, aka san ana sassaƙe wani gudan abu ya daidai, to shi duk inda ba a so gashi ya fito baya fitowa, duk inda ake so ya fito kuma zai fito. Haka gashin shugaba yake.
إن انفرقت حقيقته فرقا.
Idan wato gashin a zama ba a kirawo mai aski yayi aski ba, yana fitowa, ina fitowa, ina fitowa, to zaka ga gashin na dama ina bin hanyarsa, na nan ɓangare ina kwantawa ɓangarensa, sai ya fitar da wata hanya a tsakiyar kan shugaba. To idan wannan tsakiyar ta fito, to in baka zo kayi kallon ba, baka ga komai ba. Idan faraqat aqiqatuhu, in aqiqa ta fito wannan tsagan nan ta tsakiya, to sai ya batta a haka.
وإلا فلا.
In kuma bata an yi aski bata fito ba, sai ya batta a haka.
يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره.
Idan shugaba ba a kirawo mai aski yayi aski ba, to gashinsa ina saukowa, ina saukowa, ina saukowa, to fatan kunnensa gashin zai zo kusa da ita, sai ya dan sauko ƙasa da ita kaɗan, to sai ya tsaya a haka. Idan masana suka ce idan wani lokacin yana zaune sai ka ga ya saki haka ya kwanta a jikin wato ita wato fata kunnen nasa. Idan kuma wani lokacin ya alwala ya aka yi shafar kai, in ya girgiza kansa sai ka ga gashin ya koma ta siffa kuma daban. Allah ne faɗa, yana ba wani sahabi haƙuri, yana cewa inda khaltuha la araka, ko na shiga aljanna ba zan ganka ba. Allah ya ce a ya haƙuri, ya haƙuri, an ka kaunace shi, garar da zan maka da annabawa zan tashe ku. In dai kai masoyinsa ne na hakika, ka bi shi da hakika yadda nake so a bi shi, to da an tashi kiyama sai ka ganka ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, kai kuma ba annabi ba ne, amma ga ka tare da annabawa wasiddiqina washuhada'i wasalihina.
أزهر اللون.
Allahu akbar. Kaji fa shi sai na Hindu sai yanzu ya zo nan gurin kuma ya ce kuma mai hasken launi ne, karka ce ja ne, kaka ce fari ne, shi dai gashi nan kurin sai in Allah ya haɗa ka da shi ka gan shi, to sannan zaka gane me ma wai ake nufi da azharar launi.
واسع الجبين.
Mai mayalwacin goshi ne sallallahu alaihi wasallama.
أزج الحواجب.
Mai girarsa ta musamman ce, girarsa an cika ta kuma an mata wata lankwasa hakan nan, ba a tsaye take kamar rula ba, a ta kwanta kuma ta yi wa idan nasa wannan idan da aka ce a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, to sai kuma aka zo aka sa wannan girar ta masa rumfa.
Sai an ka kalle shi duk ƙarfin zuciyarka sai kai ƙasa da kanka, sai kai ƙasa malam. Ya kaga mutum ina makirketa in ya gan shi.
سوابق من غير قرن بينهما إرق يدره الغضب.
Yace su waɗannan jirar ta shugaba sawabiga cikakku ne tab. Kaka ce wani ba a ganin masilin gashin girar tasa, wani gashin haka arfiya ne a jikin girar tasa. Yace na shugaba ba haka yake ba, cikakkiyar gira ce da shi. Amma sai ce min gairi ƙarani, ba fa haɗewa. Ita sai da Hindu, sai da Ummu Ma'abadu ta firgita ne, sai ta ce a ƙarana, ta ce da na gan shi ma giran ma ta haɗe gaba ɗaya. Sai na Hindu ya ce a'a, min gairi ƙaranin, ba wani haɗewa tsakanin girarsa ta dama da ta hagu. Bainahuma irqun, to tsakanin girar ta dama da ta hagun akwai wata jijiya ta musamman wacce ita sai a filin yaƙi take tashi, ko yana huɗu ba, ko wani abu ya zo yana magana a cikin azima, to nan fa in kaga wannan girar to ja da baya, ba abin da zai iya tarasa in wannan girar ta taso, wannan jijiyar nan. Sallallahu alaihi wasallam. An ce a cikin ƙwaye idan sama akwai ɗaya nan, ita ma su matan gidansa sun santa, in sun ganta ta fito to kiya ja da baya, kowace ce ki sai ki taka tsantsan kuma, saboda a cikin wani lamari ake wanda abin ya tsallake lissafinka. To ita ma wannan a tsakiyar take, tsakanin girar hagu da girar dama, to ita a tsakiya aka sata, Allah ya sa masa ita. Sai idan ana yaƙi ko kuma wani hali na taɓin rai ya zo, to shi kenan sai kawai ka ga wannan girar, wannan abar ta fito, wannan jijiyar.
أقنى الإرنين.
Me kuma hancinsa wato a ƙana shi ba, wato kasan akwai hanci irin na turawa, sai a ce wai hancin biro ne da mutum ko, saboda wani abu ne sanda ne dogo itashi akan hancin mutum. Shugaba ba haka yake ba. Sannan sai waɗanda ba su da hanci, ba karan hanci, ya danna ciki irin na baƙaƙen mutane irin namu, to shi ma shugaba ba haka yake ba. To shi kuma nasa a tsakiya yake. Eh, sa a kanal irni, wannan karan hanci nasa ya tsaya cas mala, shi bai zarce ya daga ba ya zama irin na ƙabilun duniya, bai kuma koma baya ba irin na baƙaƙe.
له نور يعلوه.
Sannan kuma ya ce kakanka gaba ɗaya wani haske ne ya ɗaukake shi, yana zaune kawai haske ne yake kewaya shi. Allah alaihi wasallam.
ويحسبه من لم يتأمله أشم.
Sai na Hindu dan Abi Halata ya ce wanda bai lura ba sai ya ɗauka gora hanci ce da shi, ya ce kuma haka yake ba.
كالسلهية.
Yace kuma gemunsa cikakke ne.
أدعج.
Kuma idansa baƙin baki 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 ne sidik, sannan kuma farin fari ne tas, shine ada'aju. Idan da yake ganin saba lissafin ganewa bayi, tunda ina ganin gaba ina ganin baya.
سهل الخدين.
Mai shafaffen kundu kuke, ba za ka ga ɗigon a fuskar ɗan adam dai kasan za ka ga wani ko ɗan ƙurji kaɗan ko ɗan wani kusassari ko ɗan wani a'a, ice fuskarsa wato madaidaiciya ce malam, babu wani abu ko tudu ko kwari a fuskar annabi babu. A daidai take nan ainihin wato kundukukinsa kyalkyali kawai yake yi sallallahu alaihi wasallam.
ذليع الفم.
Sannan kuma mai mayalwacin baki ne, mai mayalwacin baki ne. Su ma Laraba suna shu'umanci da ɗan ƙanƙanin baki wanda yake ba shi da yalwa.
Suna cewa ina daga tawaya ta ɗan adam in ya samu haka. To shugaba mai mayalwacin baki ne.
أشنب.
Kuma a ciki akwai ruwan haƙori. Shi haƙoransa wato kaman gilas haka suke haƙoran shugaba. Saboda abin da aka ce izabtar bahikan iftar an misali sanal barki wa an misali habbil gama, kamar kankara haƙoransa suke sallallahu alaihi wasallam.
مفلج الأسنان.
Sannan mai mararraban haƙora ne, haƙoransa ba su cuɗe guri ɗaya ba, kowanne zaman kansa yake yi sallallahu alaihi wasallam.
دقيق المسروبة.
Sannan cikinsa daga kan cibiyarsa zuwa kan ƙirjinsa akwai wani gashi mai siranta, mai kyau, mai ƙyalƙyali, Allah ya zubo shi daga kan ƙirjinsa zuwa kan cibiyarsa.
كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة.
Kai to wuyansa kuma fa, wuyan shugaba, kai ka ce in ka kalli wuyan manzo Allah, kai ka ce wato azurfa ce take gudana. Kuma a wajen daidaito kai ka ce wuyan sura ne. Eh, kai ka ce wuyan sura ne. Malamai suka ce a ce kamar wuyan barewa. A misali a dabbobi zaka ga ita ce an ce dabbar da komai wahala da ta sha a duniya, zaka ga wuyanta a miƙe ki cas, ba wani abu da yake lankwasan mata da wuya. To saboda haka sai wasu suka ce a faɗa haka. Ma'ana dai abin da ake so a faɗa a nan, wuyansa a tsaye yake kyam, babu wani abu ɗagawa ko karkacewa a wuyan annabi, babu.
معتدل الخلق.
Yace gaskiyar magana kakanka shugaba ya ce halittarsa daidai wa daida take.
بادنا متماسكا.
Kuma shugaba badinu ne, ba ka san mutane kala biyu ne, akwai wanda zaka ga kaman itace yake ya kekashe, to shugaba ba haka yake ba. Manzo Allah jikinsa mai yalwa ne ma, ba irin wannan mai kekashewa jikin ba ne, shi ba ta wannan ɓangaren ya fito ba. Mai jikinsa wato akwai nagarta, akwai sukuwa a cikin jikinsa, tare da cewa badinu ne kuma mutamasiku ne, kuma ya haɗa biyu, kuma da wuya a haɗa haka. Idan badinu ne kai sai a ce sakakken jiki ne da kai, jikinka ya dawo sakwab-sakwab kenan. To sannan kuma a take a lokacin mutamasikal badini, kuma mai kamewar jiki ne jikinsa, kana ganin jikinsa kaga jikinsa ɗauki.
سواء البدن والصدر.
Da cikinsa da ƙirjinsa daidai wa daida suke, ko ya yi wusali ko bai yi wusali ba. Ma'ana ko ya yi azumin kwana uku bai ci abinci ba, ba za ga cikinsa ya koma ciki ba. Haka daidai kyau daida sallallahu alaihi wasallama. Yasa ya ce mu'tadilal khalqi.
مشيح الصدر.
Sannan kuma to duk irin waɗannan kalmomin ne alƙali Iyad zai maka bayani. Mushi hasadari, ka san akwai wanda an ce mai gashin ƙirji ne, ko kuma idan ya buɗe kirjinsa sai ka ga gashi buza-buza a jikin ƙirjin nasa. Yace shugaba ba haka yake ba. Ki wannan iya wanda Allah ya zana masa nan iya shikenan a kirjinsa.
بعيد ما بين المنكبين.
Kuma shugaba ba'ida ma bainal mankibaini, daga kafadarsa ta dama zuwa kafadarsa ta hagu, wato yawa zauna nan, zauna nan. Mai yalwa ce nan, faɗi ne da kafadarsa sallallahu alaihi wasallam.
ضخم الكراديس.
Mai gwabin gabubuwa ne sallallahu alaihi wasallam.
أنور المتجرد.
Sannan mai hasken matsaraici ne. Eh, kowa ya je ya duba jikinsa zai ga shi ba anwaral mutajarrad ba ne. Eh, domin da ka duba jikinka kaga nan baki baki nan faritas, nan baki baki nan faritas, shugaba gaba ɗayansa daidai wa daidai yake.
موصول ما بين اللبة والسرة.
Shi kuma abin sadarwa Tsakanin ƙirjinsa da cibiyarsa an sadar da shi da wani gashi.
بشعر. يجري كالخط.
Da ike gudana kamar rubutu aka yi. Eh, wani abin Allah ya rubuta masa a gurin malam na kaman siffar hatamun nubuwati. Eh, abu wannan sirri ne aka zana masa shi a nan gurin, kamar yadda ga wani a kafaɗarsa na tambarin annabta, ga kuma wannan na kirjinsa kuma sallallahu alaihi wasallam.
عاري الثديين.
Sannan kuma ƙirjinsa, daman ƙirjinsa da hagunsa, za ka ga haske kurin yake yi, babu wani gashi a gurin ko wani abu makamancin wani.
ما سوى ذلك. أشعر الذراعين.
Sannan kuma ka san galalin hannunsa akwai gashi shi ma a jikinsa.
والمنكبين.
Da kafaɗarsa.
وأعالي الصدر.
Kuma mai maɗaukakin ƙirji ne malam. Ƙirjinsa bai danna ba don a ce ya yi doro a baya, ba haka ba ne.
طويل الزندين.
Mai dogwayen kuma 'yan yatsu ne sallallahu alaihi wasallam, ka san galalin hannun.
رحب الراحة.
Tafin hannunsa kuma mai faɗi ne ta zahir wal baɗin.
شسن الكفين.
Sannan Tafin hannunsa mai kauri ne, ƙafafuwansa ma masu kauri ne.
والقدمين. سائل الأدراك.
Ga dogwayen 'yan yatsu kuma.
أو قال سائل الأدراك.
Ko kuma shi sai na Hindu sai ya ce a sa'inal adarafi ya ce.
وسائر الأدراك.
Ko kuma sa'iral adarafi, duk an faɗi waɗannan kalmomin. Amma ana dai mai dogwayen 'yan yatsu ne sallallahu alaihi wasallam.
سبط العصب.
Sannan kuma mai sakakke jijiya ne. Duk duniya shi kaɗai yake da wannan. Eh, babu wani sabaɗal asaba a duniya ya annabi. Eh, shine da farkon tafiyarsa da ƙarshe duk a siffa ɗaya take. Kai ko da ba sabaɗal asabi ba ne, yanzu da ka soma tafiya kana cin kilomita 2 ko 3, to yi tafiya ta canja. Ka canja tafiya ma ta fi sau 10. To shi shugaba ba haka yake ba. Idan ka zauna saboda kai ba sabaɗal asabi ba ne, sai ka ji da ƙyar ƙafan ma ta riƙe ma, ko ta yi taruwar jini, sai ka tsaya ta daina wannan kamar kiyashin a ƙafarka. To shi in ya zauna ko awa 10 zai, in ya tashi daidai wa daidai zai tafiyarsa. Saboda al'asabi kenan.
خمسان الأخمصين.
To su tafin ƙafarsa kuma akwai maɗankwarin ƙafa a cikin tafin ƙafar tasa. In ya taka za ka ga wannan maɗankwarin ƙafar nan a jikin ƙafar shugaba.
مسيح القدمين.
Sannan ƙafarsa gaba ɗaya ƙyalƙyali take yi, kuma santsi ne da ƙafafuwan nasa.
ينبو عنهما الماء.
Idan ka zuba ruwa a ƙafar shugaba sai ka ga ina daddarewa haka. Ma'ana kai ƙafa ka ba za ta yi haka ba, sai an mata muguwar hidima. An ta wanke ta, an dirje ta, an ta goge ta, an sa sabulu da ruwa da soso an goge ta, an samo mai mai tsada an shafa mata. To an ka zuba ruwa sai ka ga ruwan nan baya kama kafar taka. To shi a filin yaƙi ma ka same shi haka za ta yi kafar tasa.
إذا زال زال تقلعا.
Idan zai yi tafiya malam cicira yake yi. Eh, shi kadai ne iya wannan. Eh, sai dai mun haɗu da shi a gidan tsira sai mu ga irin wannan takallu'in da ake yi. Amma dai wani dangwanin ta ce zo nuna ma yadda yake ba iyawa.
ويخطو تكفعا.
Kuma idan yana taku gaba gaba yake yi. Eh, nan duk abin kai ka bi shi da gudu, kai shi kuma a cikin kamala zaka gan shi.
ويمشي هونا.
Ga tafiya cikin nutsuwa kuma. Waye zai iya hada wannan? Sai shugaba malam. Wannan fa da alama ce Allah yake duba, kun gane shi kuwa? Iza ka yana cewa tabi'uhu, ku bi shi, ko siffarsa ba irin taku yadda kowa da kowa yake ba irin haka ne ba. To yanzu duk wannan abin da aka faɗa waye yake da wannan abin a duniya? Eh.
ذريع المشية.
Sannan kuma idan ya fara tafiya, ita tafiyar tasa, takun nasa, ba yana ɗaga ƙafa yake sawa a kusa da ɗaya ƙafar ba, tafiyar masu takama. A'a, in ya ɗaga ƙafarsa ba a kusa zai sa ta ba, can gaba zai ɗora ta. In ya ɗaga can gaba zai ɗora ta. To shi kuma tasa in yana hakan a cikin kamala zaka gan shi. To kai ko gwada wannan, in kai guda 20 faɗuwa ƙasa zaka yi.
إذا مشى كأنما ينهت من صبب.
Idan yana tafiya sai kaga kaman daga kan tudu yake gangarowa.
وإذا التفت التفت جميعا.
Idan zai waiwaya shugaba, baya jikinsa ina kallon nan gabas kuma kansa i waiwaya i kalli yamma, baya yin haka. Idan zai waiwaye juyawa yake gaba ɗaya, saboda juyawar dan wata ma'ana ce, amma in dan ganin baya ne ba sai ya juya ba, yana ganin baya. Da haka muradinsa na juyawa juyawa gaba ɗaya ne kurum, amma ba na yana wani abu yake so i gani i juya kansa baya wai don ya gano abin ba. A yana ganin gaba kuma ina ganin baya.
خافر الطرف.
Sannan shugaban yana zaune kansa zaka ga yayi ƙasa, kullum ƙasa yake kallo, sallallahu alaihi wasallam.
نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء.
Ganinsa zuwa ƙasa yadda yake kallon ƙasa, to a kaso 100 to kaso 75 ƙasa yake kallo. Saman in zai magana ne daga kansa bai fi kaso 20 ko 25 ba.
جل نظره الملاحظة.
Mafi yawan kallon shugaba shine in ya daga yana kallon ka sai yi ƙasa da kansa.
يسوق أصحابه.
Kuma sannan idan zai yi tafiya sai ya ce da sahabbai ku ku wuce gaba. In suka wuce gaba shi kuma sai ya bi su a baya.
ويبدأ من لقيه بالسلام.
Kuma sannan kuna haɗuwa duk hanzarinka kankace assalamu alaikum ya fara ce maka assalamu alaikum.
قلت.
To yanzu an zo wata gaba sai ji sai na Hindu ya yi shiru, sai na Hassan sai ya ce da shi, sai na ce da wannan baffanawa.
سفلي منطقه.
To ya ike magana kuma? Allahu akbar.
قال.
Sai ya ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
To yanzu fa kaga wannan ai kususiyar manzon Allah ce. Yanzu ka je tun daga farkon duniya har yanzu, in dai an taɓa rubuta tarihin ɗan adam to wannan nahiyar ba taɓa rubuta masa ita ba. A ce tun daga ƙwaƙwalwar kanka har ƙarƙashin ƙafarka bayani ake yi, kuma ko'ina siffa ce wacce ita ce saman sama ita ake samuwa. Wa ka taɓa rubuta wannan? Duk tafiya ka Allah sai dai an haƙura ba za a rubuta ma wannan ba wallahi. Wannan babun na manzo Allah ne. Shi kaɗai ne za Allah za a faɗa mar haka. Kansa ya ike, gashinsa ya yake, wuyansa ya yake, ƙirjinsa ya yake, daga kan cibiyarsa zuwa kan ƙirjinsa meye a gurin, daga kan ƙirjinsa na dama zuwa na hagu meye a gurin, bayansa menene, gashin kansa ya yake, ƙarƙashin ƙafarsa ya yake. Wannan sai annabi. Kuma shi saboda matsayinsa kana karanta wannan kana bauta a gurin Allah ne. Yanzu da faɗar da nake yi da wanda yake sauraro duk bauta Allah muke yanzu. Kuma sanin wannan abin fa wajibi ne akan musulmai. Ba wai abu ne wanda an so ka sani ko a'a, sai ka san wannan siffar ta annabi. Yana daga cikin cikar imani da manzon Allah ka gane masa siffofin kamala da martabobi da Allah ya bashi. To sai ya ce, to ya maganarsa take kuma?
غير حاجة.
Kuma ya ce shugaba in dai ba a buƙatar magana baya yin ta. La ilaha illallah. Malam kaji fa malam, kaji rijalu. Wannan haka lamarin khatimin nubuwati yake. In yiwaka to kar ka zama mai mugun surutu, kar ka zama mai mugun bala'in magana.
Ka dinga tuno shugaba, ka dinga kawaici in za ka faɗi magana, ka tsaya ka duba ka ga me za ta haifar wannan magana, me za ta haifar in na faɗi wannan. Don haka da aka ce yaftatuhul kalama wa yakhtimuhu bi ashdaqihi, idan da kana nesa can shi kuma ina nan, sai ya ɗauke sautin ya babba. Yanzu mutum zai baka labari malam akan ma'ana ƙwaya ɗaya sai ya minti 10 yana gaya ma ita. Ce na fahimci abin da ka faɗa, da Allah ka bar shi haka zancen nan. Kasa shine idan ka zo gurinsa ka zauna, to lokacin da zaka tashi ka tafi lokacin tashin hankalinka kenan. Saboda banda ka zauna da shi ba abin da kake jin daɗi a duniya. Yasa in ya ce da sahabbai wani tashi ka tafi gida saboda lokaci kaza, wani sai tafi yana kuka. Saboda wannan taushin ɗabi'ar tasa daɗi ne da ita, kuma har yanzu tana nan a Madina wannan siffar nan. Sai ka ga ran da zaka fito daga Madina ka dinga kuka. In ka zauna a bayan siffar nan kana sai ka rasa me yake ma daɗi ma a duniya ma. To wannan shugaba kenan malam.
ليس بالجافي ولا المهين.
Shugaba ba mai bushashiyar ɗabi'a ba ne. Ka sa ko wanda kuna zama zaka ji ina ma ya tashi ya tafi, kai ko kai ka ce sai an jima na tafi. To aljafi kenan. To shugaba ba haka yake ba. Walal mahin, ba kuma baya wulaƙanta kowa, girmama kowa yake yi sallallahu alaihi wasallam.
يعظم النعمة وإن دقت.
Yana girmama ni'ima komai kankantarta. Ka bashi abu dan kankani zai girmama ka kamar miliyan ka bashi. Haka yake sallallahu alaihi wasallam.
لا يذم شيئا.
Shugaba ba a taba jin ya zargi wani abu ba. Wani abu kaza, abincin nan ba daɗi wallahi, tun da ake ba a taba jin haka ba. La yazummu shay'an. Wannan al'adar manzon Allah kenan. Akan komai fa ba wai kaka rage wani abu. Ana zaune kurin a mazauninsa ya ɗauko maganar su Abu Jahal ya ce kaza suke yi, ‘yan kaza ne su, na ga suna kaza, ba taba ji ba. Sai dan za a fita a rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, a zara kan sakali, in an gama an dawo an manta da su kuma an shiga lamarin Allah. Ko kafiri baya zancen sa, kowaye baya zancen kowa, ba kuma ya kushe kowa. Wannan kalmar da halifa yake yawan gaya mana kenan a wajen karatu, wajen sha'anin abin da ya shafi abin da su ƙaumu suka ɗauka na sha'anin inkari, baya daga cikin lamarinsu. Su ga wani je abin da kake ƙarya kake, mu ba mu yarda da kaza ba, mu ba ruwansu da wannan, saboda sun shagalta da Allah. Domin shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallama dalilin haka zuciyarsa ba shi da wata himma sai Allah. Wannan dalilin yasa ya manta da na kusa da na nesa, baya jin motsin kowa, baya jin motsin komai. Ya ce ma abu kaza ba shi da daɗi, abu kaza ba, wannan abincin gishiri yayi yawa, ba taba ji ba. Lokacin abinci yayi, ita wance ba ta gama abinci da wuri, ba taba ji ba. In kin kawo ici, in baki kawo ba bai san ma baki kawo ba. Wannan azama kenan. In ya zo ya tara an yi shimfiɗa sai ya zauna, in ba a yi shimfiɗa ba ya zauna a ƙasa. Ba zai tuna cewa dan me ba a yi shimfiɗa a nan ba, an san ina zama.
لم يكن يذم ذواقا ولا يمده.
Baya zargin abinci ko abin da za a ɗanɗana ya ce wannan abin kaza ne, baya. Wala yamdahu, ko kuma yana cewa ya ce kai yau abincin nan fa ba dama, na ji daɗin, ba ruwansa da wannan. Zai ci kawai shi kenan, kuma an shiga wani abin daban. To abin da za a kawo ma ana ajiye shi a gabansa saboda rabbaniya, ajiye yana zikiri abincin. Sahabbai su dinga ɗibansa haka suna ci. Eh, wannan sun ga lamari mala.
ولا يقام لغضبه إذا تؤرد للحق بشيء حتى ينتصر له.
Isa malam zaman su ma da shi abin mamaki ne. In ya keɓance ka da abu, to shi kenan da shi za su dinga kallon ka. Akwai nan kissa wani halifa nan ya gaya mana muna karatun hadisi.
Ya wani ɗaya daga cikin sahabbai ya je wajensa, na manta kowaye, yake can an zo a tuna mana, yace wa kaifa sahibun na alaini, ya labarin ma'abocin takalma, ya labarin masu shine wannan mai riƙe takalman nan. Ai da abin da kake ganin fadojinmu na sarauta suna yi, da al-Imam al-Magili ya ƙoƙarin ya haɗo musu da wannan abu. To akwai sahibin na alaini, sahabban annabi, shi aikinsa yaushe zai cire takalmi ya ɗauka ya riƙe su, aikinsa kenan. Hadimansa sun fi mutum 100, kowa da aikin da yake yi mala, saboda jalalarsa mala. In mutum ya ganshi sai gabansa ya faɗi, saboda ya gamu da sirrin gaskiya. Ba wasa, ba wasa. Sakar mutum ya wasa, kar ka tsallaka da wata magana da Allah bai yarda da ita ba a janibinsa. Wallahi mutum ba ta yadda za Allah ya yafe masa. Ƙwarai, wannan ita ce magana cikakkiya ta gaskiya. Masoyi ne kai ko kowane irin mutum ne kai, ko hidima kake, kiyayi kanka, ka yi taka tsantsan. Ka dinga mutum ya dinga tamanduli da sha'anin shugaba malam, wallahi kuskure ne malam, ba wasa. Shugaba taka tsantsan ake yi da shi. Allah yana kishinsa malam, Allah yana kishinsa.
ولا يقام لغضبه إذا تؤرد للحق بشيء حتى ينتصر له.
To kuma ga lokaci ya tafi. Kuma gashi an shigo cikin wannan sha'ani na siffofin annabi malam. To Allah mun gode maka. Allah ka ba mu albarka annabi. Allah ya ba mu albarka shugaba. Allah ya ba mu albarka annabi. Komai yana nan, anan Allah ya ajiye komai. Nan Allah ya jibge komai. Kana neman sado da Allah nan zaka bi. Da magabatan mu aikin da suka ta yi kenan, suka samu babban rabo a gurin Allah. To mu ma abin da ya kamata mu ta yi kenan. Yanzu dai kaji yanda Sayyidina Hindu ne fa yake faɗan wannan, yake ga wa Sayyidina Hassan. Shi ma Sayyidina Hassan fa da ikarba ya je ya ɓoye waɗannan kalamai ga ɗan uwansa Hussein, ya ce wallahi na kasa gaya maka, so nake sai an ɗan yi gaba tukun. Ka roƙi Ubangiji ya nuna ma kususiyar shugaba, da shi ake samun arziki. Yanzu duk faɗuwa da tashin da ake yi, ana ja, wasu suna ja, matsala ɗaya ce, su ba a buɗe musu kususiyar shugaban ba. Kan nan ba ga su Abu Jahil suna kallo, Allah ya ce wallahi ba za ku shiga ba, ko za a yi muku wa'azin ba za ku karɓa ba, kuma ka gaya musu ba za su yi imani ba. Ka ce la abudu ma ta abuduna wala antum abiduna ma abudu. To in haka ne gobe da safe su zo su ce to.